Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 23 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Kafin mu shiga zuwa cikin littafin, zan yi amfani da wannan dama domin ba wa masu sauraron haƙuri dangane da ƙaranci na lokaci da muke ɗauka wajen yawan abin da muke turo muku, bisa wasu 'yan dalilai da waɗansu ba sa samun damar da za su iya duba mai yawa. Sannan muna muku albihir da cewa a sabili da wannan dalili za mu riƙa ɗorawa da safe da rana da kuma da daddare, wato guda uku a kowace rana, wanda zai ba wa ku damar ku saurari na tsawon minti 30 a kowace rana. Na gode. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya na tsaya a daidai inda Alkasim ya sauko daga wannan tsauni ya yi arba da dakaru arnan daji guda miliyan. Sannan ya ci gaba da labarinsa, ya ce take zuciyata ta buga da ƙarfi saboda tsananin firgita, kuma na karaya ainun domin na san cewa babu yadda za a iya ratsawa ta cikinsu na tsira da rayuwata a irin wannan yanayi da nake ciki. Su kuwa waɗannan dakarun yaƙi sun san cewa tawa ta ƙare, da haka sai kowannensu ya tsaya cak ya gyara tsayuwarsa, kawai so suke su ga yunƙurin da zan yi a lokacin da muka fara kallon kallo ni da su. A wannan lokaci jiri ne ke ɗiba ta, kuma idanuna sun na limshewa, har ina jin cewar ƙafafuna ba za su iya ɗaukar nauyina ba da na Lusayya wadda ke kwance a bayana. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce mai rai baya kasa motsi ko ya yake. A daidai wannan lokaci ne wata dabara ta faɗo mini, kawai sai na ɗaga sai na ga daga arnan dajin sama na kwarara ihu mai tsananin firgitarwa, na ruga da gudu zuwa kan waɗannan samudawan dakarun arnan dajin su miliyan 1. Ko daga nan haka sai su ma suka rugo zuwa kaina cikin mungun nufi, a tunaninsu zan yi gaba da gaba ne da su na yaƙe su, su kuma ta yadda za su samu damar da za su yi gunduwa gunduwa da mu. Ni da Lusayya ba su san cewa akwai hikimar da na shirya ba. Ko da ya rage saura bai fita ku uku ba mu haɗe da su, sai na daka tsalle sama, ina saman na cillo igiya ta sakalo wuyan ɗaya daga cikin dakarun, muka sallamo ƙasan tsaunin mu uku kacal. Tun a saman igiyar ta shaƙe wannan badakare ya zama gawa, kawai sai na rungume gawar tasa muka ci gaba da sallamowa ƙasa. Dabara ta nan shine gawar wannan badakare ta zamo garkuwar mu idan muka iso ƙasa. Ragowar annan dajin sai leƙowa ƙasan tsaunin suka yi kawai, domin babu abin da za su iya yi, gashi na tafi da gunkin da suke bautawa. A dai lokacin ne wasu daga cikin dakarun arnan dajin suka rugo zuwa inda matattakalar sauka daga kan tsaunin, suka rinka saukowa ƙasan tsaunin da gudu. A dalilin sauri ne ya sa wasunsu suka rinka hallaka suna murginowa ba shiri, kafin waɗansunsu daga cikin arnan dajin su kai ga saukowa ƙasan tsaunin tuni mun faɗo ƙasa tim. Bisa sa'a babu abin da ya same mu ni da Lusayya, amma fa gawar badakaran da na runtumo tun a saman tsaunin wacce muka faɗo a kanta ragwargwajewa ta yi tamkar katako ne ba jikin ɗan adam ba. Nan take na miƙe tsaye zumbur ina goye da Lusayya wacce har a sannan bata farfaɗo ba daga dogon suman da ta yi ba. Na hirin na kwanto ta daga bayana kenan, sai na hango tsirarin dakarun annan dajin waɗanda suka sako daga kan tsaunin ta takalar riƙe da makamai sun rugo zuwa inda nake nan fa muka kasa azababban tseren gudu ni da su. Ni kaina na matuƙar mamakin yadda na iya yin wannan azababban gudu alhalin ga kibiya soke a cinyata kuma ga rauni guda biyu a gadon bayana. Ina goye da Lusayya ina rungume da gunkin da arnan dajin suke bautawa. Kaico na gaba yayi gaba, na baya kuwa sai labari. Idan na tauya haɗu da Jimrau dole ne ya ɗau haƙuri. Sai da muka yafe sa'a biyu muna falfala wannan azababban gudu a cikin dajin. Duk baƙin nacin waɗannan dakarun arnan daji sai gashi sun kasa cin mani, duk da cewa suna gudun suna harbo mini kibiyoyi suna cillo mini masu, amma cikin tsananin sa'a ba su same ni ba. Kai tun suna yin gudun da ƙarfinsu da kuzarinsu har sai da suka sare suka rinka yanke jiki suna faɗuwa ƙasa.
Saboda tsananin gajiya har ta kai cewa babu sauran mutum a cikinsu wanda ke biye da ni. Maimakon na tsaya na huta, sai na ci gaba da gudu babu sassauci. Har ya zama na cewa rana ta faɗi, gari ya soma duhu. Ba komai ne yasa na ci gaba da yin gudun ba face tsoron kada dakaran arnan dajin su miƙe su ci gaba da biyo ni su cin mani. Ina cikin yin wannan masifaffen gudun ne na ji wata irin jiwa ta ɗebe ni. Take numfashi na sarƙe, na kife ƙasa da rubda ciki. A lokacin da jina da gani na suka ɗauke ɗif. Lokacin da na farfaɗo ina buɗe idanuna, sai na tsinci kaina kwance akan wata tabarmar ciyawa a cikin harabar gidan bukka a tsakiyar daji. Bisa mamaki sai na ga an zare kibiyar da ke cikin cinyata, an toshe ramin raunin da magani. Cikin hanzari na shafi rauni da ke gadon bayana, na ji shi ma an ɗinke shi. Cikin matuƙar mamaki da firgici na miƙe tsaye zumbur, ina waige-waige da dube-dube. Kawai sai na ƙwalla da sai da kira. Cikin matuƙar mamaki da firgici na miƙe tsaye zumbur, ina waige-waige da dube-dube. Kawai sai na ƙwalla Lusai da kira. Faruwar hakan ke da wuya, sai na ga wani zabgegen mutum ya fito daga cikin wannan bukka. Dogon mutum ne kyakkyawa mai ƙirar sadaukai. Kallo ɗaya na yi masa na gane cewa masanin daji ne. Na gane hakan ne ta yanayin shigarsa irin ta mafarauta kawai. Sai mutumin ya dube ni cikin murmushi ya ce, "Barka da farfadowa, jarumin jarumai Yarima Alkasim. Hakika kafiya ta sai ya jarumtaka, kuma na san cewa ita ma yanzu ta gamsu da hakan." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya rufe ni. Na risina a cikin biyayya na gaishe da dattijan, sannan na dube shi na ce, "Ina Lusayya, ta farfaɗo ne?" Ko da jin wannan tambaya sai tsohon ya sunkuyi da kansa ƙasa. Nan take na ga hawa ya zubo masa. Al'amarin da ya matuƙar tayar da hankali na kenan. Na zuciyata ta buga da ƙarfi tamkar da guduma aka buge ta, domin a zato na Lusayya mutuwa ta yi. Cikin matuƙar ruɗewa da kaɗuwa na kama kafaɗin tsohon na girgiza, na ce, "Me ya faru da ita?" Ko da jin wannan tambaya sai tsohon ya ɗago kai ya dube ni. A lokacin da hawa ya ci gaba da sartuwa kan kumatunsa, ya ce, "'Yata bata mutu ba, amma arnan da suka sara addar da suka sare ta da ita tana ɗauke da wani irin mugun dafi wanda ba da magani a duk faɗin wannan duniya tamu. Sarkin arnan dajin da kuka je ne ya sare ta da wannan adda. Za ta iya samun lafiya zuwa tsawon ɗan lokaci, amma sai wannan dafi ya zama sanadin ajalinta." Ko da jin wannan batu sai na durƙushe ƙasa bisa gwiwoyina. Ban san sa da ni ma na fara kukan ba. Ko daga na haka sai mahaifin Lusai ya dafa kafaɗuna, na ɗago kaina na dube shi, ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki kuma jarumin jarumai, na san cewa ka yi matuƙar kamuwa da son ‘'yata Lusayya, amma ina mai shawartar ka da ka cire santa daga cikin zuciyarka, domin ban ga amfanin soyayya da gawa ba. Na mai roƙonka alfarma guda ɗaya, duk wuya duk rintsi, kada ka kuskura ka sanar da Lusayya halin da take ciki daga yau har zuwa ranar da wannan dafi zai zama sanadin ajalinta. Ka ɓoye mata wannan sirri tunda babu wanda ya sani face ni da kai kaɗai." Wanda mahaifin Lusayya ya zo na zancensa sai na fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya karya zuciyarsa kenan, ya ji ya kamu da tsananin tausayina. Don haka bai san sa'ad da ya durƙusa ba gaba na rungume ni ya shiga rarrashi na. Muna cikin wannan hali ne muka juyo takun sawu a bayan mu a tare muka waigo. A firgice Lusayya ce ta fito daga cikin bukka tana tafiya da ƙyar. Ko da na haɗa idanu da ita sai na ga ta saki wani irin tattausan murmushi a gare ni, irin wanda bata taɓa yi min irinsa ba. Kai tsaye ta nufo inda muke, sai mahaifin nata ya miƙe da sauri ya tare ta, yana mai riƙe hannayenta, ya dube ta cikin alamun matuƙar damuwa. Ya ce, "Haba yata, bai kamata ki miƙe ba yanzu. Wannan rauni da ke kan kafaɗar ki yana da matuƙar haɗari, kina buƙatar hutu mai yawan gaske." Da sai wadda Lusayya, lokacin da Lusayya ta ji wannan batu sai ta dubi mahaifin nata a cikin murmushi. Ta ce, "Ba zan taɓa samun nutsuwa ba face na yi magana da wanda ya ceci rayuwata. In ba dan Yarima ba, da yanzu kana kuka a gaban kabarina, ya kai abba na." Ko da jan haka sai mamaki ya turnuƙe muni da mahaifin nata. Kawai sai Lusayya ta janye jiki hannayenta daga cikin na mahaifin nata, ta bar ya tsaye, ta taho inda nake, ta zauna dab da ni yadda kafaɗar tana gugantawa kafaɗar. Abin da ya ƙara ɗaure mini kai kenan. Na ce a cikin zuciyata, yau kuma wace ta tsane ni ce take kyamar haɗa jikinta da nawa ta zo ta kusance ni haka? Ba tare da Lusayya ta dube ni ba, amma fuskar na cike da annuri, ta buɗe baki ta ce, "Ina godiya gare ka, babban jarumi. Haƙiƙa yau ka biya ni bashin da ba ni da abin da zan biya ka da shi. Wai shin ya aka yi har ka iso nan da ni ba tare da arnan dajin nan sun cin mana ba, sun hallaka mu ba gaba ɗaya ba? Ya jarumin jarumai, haƙiƙa yanzu na sallama kuma na gamsu cewa kafi na tsagwaron juriya da dauriya Da kuma jarumtaka. Kafin ta gama faɗin abin da ke bakinta, sai na yi na tare numfashinta, na ce, saboda me zaki saurin sallamawa haka, alhalin akwai mataki na ƙarshe wanda ba mu yi ba na shiga dajin farautar dabbar dajin da ta fi kowace dabbar daji haɗari a duniya? Yayin da Lusayya ta ji haka, sai ta gyaɗa kai kuma ta dube ni cikin yanayi na kare zuciya, ta ce, ga yadda nake jin jikina a yanzu, ba na zaton cewa zan iya yin wani abu na jarumta. Cikin mamaki ni da mahaifin nata muka dube ta, sannan na ce, haba jarumar jarumai, a yanzu ne kawai kike jin haka saboda kina ɗauke da sabon rauni. Da zarar kin warke za ki ji ƙarfinki ya dawo. Da sai ta gyaɗa kai ta ce, ban taɓa jin rauni irin wannan ba wanda nake jin mugu raɗaɗi da zugi ba haka bayan mahaifina ya yi mini magani. Na yarda da maganin mahaifina saboda ko masana ilimin lafiya ba su fi shi sanin magunguna ba. Lokacin da muka ji wannan batu, sai jikina ya sanyi, amma sai mahaifin nata ya zo da sauri ya zauna dab da ita, ya dube ta ya ce, kada ki damu ya kiyata, wannan zugi da raɗaɗi zai ɗauke nan da gobe. Maganin da na shafa miki ne mai zafin gaske, kuma ba za ki daɗe ba za ki warke sumal. Ko da jin wannan batu, sai Lusayya ta yi murmushi, ta dubi mahaifin nata ta ce, ina jin yunwa, maka shirya mana na ci. Ko da jin wannan tambaya, sai miƙe tsaye ya dube ta ya ce, kar ki damu, nan da lokaci kankani za mu ci abinci, sannan mu yi shiri mu tafi zuwa cikin gari. Da sai ta kaɗa kai ta ce, a'a, ba na son mu koma gida yanzu, sai nan da bayan kwana 3. Kada ka tambaye ni dalili ya kai abba na, saboda ina da wani shiri ne na musamman. Ko da haka, sai mahaifin nata ya juya ya koma cikin bukkar, tafiyarsa ke da wuya. Sai Lusayya ta sake duba na cikin wannan murmushi mai taushi wanda ta yi mini ɗazu, amma sai idanuna suka ciko da ƙwalla. Ta ce, ka gafarce ni yallaɓai bisa abubuwan da na yi maka lokacin tafiyar mu. Ka yi mini halacci kuma na saka maka da butulci. Sau uku ina ƙoƙarin hallaka ka, amma da hakan bai sa ka tsane ni ba, sai ma ƙara ƙaunata da kai, kuma sau uku kai ma kana ceton rayuwata a lokacin da ba zan iya taimakon kaina ba da komai ba. Babban abin baƙin ciki na shine ban san me zan iya saka maka da shi ba. Idan kana da wata buƙata a cikin wannan duniya wacce kake ganin zan iya biya maka ita, ka faɗe ta na ji. Na rantse darajar iyayena, raina, jikina da dukkan abin da na mallaka, zan iya salwantar da su don biyan buƙatar taka. Lokacin da Lusayya ta zo na zancenta, sai na kamu da tsananin mamaki fiye da koyaushe. Na sun da kaina ƙasa ina tunanin me ya kamata na ce da ita. Daga can sai na ƙago kaina na dube ta na ce, ba na buƙatar komai a cikin wannan duniya, kuma a wannan lokaci mulki, dukiya ko neman suna sun fita daga raina. A yanzu inda mutuwa za ta ɗauke ni, ba zan yi nadama ba. Ko da jin wannan batu, sai hankalin Lusayya ya tashi ainun, ta kamu da tsananin mamaki kuma ta dube ni cikin kaɗuwa. Ta ce, ina mamaki matuƙa da sauyin al'amarinka farat ɗaya haka. A iya sani na da kai a cikin tafiyar mu ka tsunduma cikin kogin soyayya ta, wanda hakan ne sanadin da ya sa ka sayar da rayuwarka don ceton tawa rayuwar. Shin yanzu ka daina ƙaunar tawa ne? Ko da jin wannan tambaya, sai zuciyata ta buga da ƙarfi. Na rasa amsar da zan bata, amma sai na dube ta na ce, so na gaskiya baya gushewa, baya mutuwa har abada. Ƙauna ta gare ki ƙauna ce ta gaskiya, don haka babu abin da zai shafe ta a cikin raina face mutuwa. Da son ki zan rayu, kuma rashin ki zai iya kashe ni. Wajen haka sai hawa ya zubo Lusayya ta ƙura mini idanu kawai. Daga can kuma sai ta faɗa kan ƙirjina ta rungume ni tana mai cewa, buri na ɗaya ne jal ya rage mini a wannan duniya. Wannan buri nawa kuwa shine ina son ka amince mini na zama abokiyar rayuwarka ko da na rana ɗaya ne jal. Hakan ne kaɗai zai sa na mutu a cikin farin ciki da alfaharin a lokacin rayuwata. Zuciyata ta samu abin da take tsananin so da ƙauna. Sa'ad da na ji wannan batu na Lusayya, sai na janye jikina daga cikin nata, na dube ta cikin matuƙar da kaɗuwa. Na ce, menene kuma ya kawo batun mutuwa tunda kina so na ina son ki? Ai shi kenan, buri ya cika. Da sai ta gyaɗa kanta a lokacin da hawaye kwararo daga cikin idanun, ta ce, ya kai uban jarumai, kai sani cewa a halin yanzu na kamu da tsananin ƙaunar ka fiye da yadda uwa ke son jaririnta da ta haifa. Yadda nake jin ka a cikin raina yanzu, iyayena ne kaɗai suka fi ka soyuwa a gare ni. Idan har soyayyar ka a gare ni gaskiya ce, to ka nemi aure na a wajen mahaifina a yau ɗin nan. Sannan kuma ka sani cewa duk shirar da kuka yi ɗazu kai da mahaifina akan raunin da ke jikina, na ji da kunne na. Na sani cewa mutuwa zan yi nan ba da daɗewa ba.
Ba ni da abin da zan iya biyan ka da shi face na baka soyayya ta kuma ka mallake ni a matsayin matarka. Burina shine na zama matarka ko da na kwana ɗaya ne kafin cikar ajalina. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata jan jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa cikin littafin Mutum da Aljan kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.